أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu, alhamdulillahi, a wannan shiri namu mai albarka, a yau ma mun yi nasarar gayyato malumanmu, jagorori da suke jagoranta al'umma don karantar da bayin Allah dare da rana ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, wacce a yanzu take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙa masa Allah ya ƙara masa taimako. To a yau mun yi nasarar gayyato maluma da za su karantar da mu darussa wanda za mu amfana, wanda in Allah ya yarda za mu samu ci gaba, za mu samu fa'idodi, kuma za mu samu alkhairi na duniya da na lahira. Allah ka ba mu. Malamin da zan fara gabatarwa shine mataimakin sakataren majalisar malamai ta ƙasa kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Borno, Sheikh Madu Mustapha. Allah shi gafarta malam, barka da zuwa. Sai malami na biyu wanda shi ma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi iko shi ma ya halarci wannan zama. Allah shi gafarta malam, muna maka barka da zuwa. Sai shi ma malami na uku wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko ya halarci wannan wato zama domin gabatar da wannan darasi, wato mataimakin shugaban majalisar gudanarwa ta babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Allah shi gafarta malam, barka da zuwa. To Allah shi gafarta malam, za mu fara da kai game da halin da ƙasa take ciki. Ga al'amura nan suna tafiya, to ko akwai wani kira da malam zai yi mana dangane da musamman magidanta, dangane da halin da yanzu ake ciki?
Na'am. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala huda. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki wanda ya kaddara haduwanmu a wannan majalisi domin gabatar da wato wannan kalmomi insha Allah, a ƙarƙashin jagorancin malaminmu kuma babanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, kuma a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris rahmatullahi alaihi. To kamar yadda muka sani, a tafiyar wannan ƙungiya abin da take karantarwa kenan, wato uwa uba shine tauhidi. To a yayin da muke magana a irin halin da ake ciki a ƙasa, idan muka ce za mu fuskantar da magana zuwa magidanta, a zamanmu na magidanta, na farko dai mu sani Allah Subhanahu wa ta'ala babu wani abu da zai kasance a cikin halittansa face sai da iliminsa, sai da ganin damansa, sai kuma da kaddarawarsa. Saboda haka a duk halin da mutum yake ciki, na farko dai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin idan muna gode wa Allah, Allah zai ƙara mana ni'imarsa, kamar yadda yake cewa subhana wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah maɗaukaki ya sanar cewa lalle idan za mu gode masa zai ƙara mana. To zaman ka magidanci, sai ka duba ka gani nawa waɗanda suke sa'annanka ko sun girme ka, Allah bai ba su dama sun gina gida ko sun zauna da iyali ba, ko balle kuma a ce suna da 'ya'ya. Na farko ka gode wa Allah akan wannan ni'imar. Sannan kuma bayan gode wa Allah akan wannan ni'ima, halin da ake ciki a yau kowa ya sani yanayi yana canzuwa, Tun da ana cewa abubuwa suna tashi, an yi tsada, an yi tsada, an yi tsada, sai kuma gashi abun kuma ana ganin yana karuwa, sai ka ga abubuwa suna kai mutum ya furta wasu kalmomi da ba su dace ba. To furcin kalmar da bata dace ba ƙarawa barna barna ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko ya jiyar da kowa daɗi a kai tsaye ba tare da kai wani abu ba, amma sai Allah ya rata yadda jiyar da mu daɗi bisa imani da shi da kuma bin dokarsa. Subhanahu yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen alkaryu sun yi imani sun kiyaye dokar Allah, da Allah ya buɗe musu albarkatu na sammai da kasai. Ashe kenan magidanci idan yana so ya samu natsuwa, mu kaɗaita Allah wajen bauta, mu yi imanin cewa duk wani abu da muka samu Allah ne bamu, wanda muka rasa kuma Allah ne bai kaddara mu same shi ba. Iyalan da Allah ya bamu ɗin nan, kada mu nemi kuntata musu dalilin wani abu da mutum ya shiga ciki, misali na rayuwa. Sai dai idan mutum aka ga samun shi yayi karanci, ko kuma yana samun amma tsadan ya fi ƙarfinsa, yakan zauna da iyalansa ya fahimtar da su cewa ga shi fa halin da ake ciki yanzu, abu ya canza. Misali ma'aikaci wanda yake ɗaukan albashi, mai ɗaukan albashi albashinsa 100,000 ne misali, cefanin da yake yi abu yana rage masa, sai gashi tsadan abu ya kai ga albashin bayya isansa, akwai buƙatar ya takaita wasu abubuwa. Yakan zama da iyali ya yi musu bayani, kun ga tafiya ta canza, abin da da muke ɗin nan ba zai yi mu yi shi ba, sai mu rage. Kaga za mu samu dama na kwatanta wasu abubuwa domin gudanar da rayuwarmu a yadda ya dace. Wannan yana daga cikin shawarar da nake baiwa magidanta. Na farko, mu tsaya akan dokar Allah. Na biyu, mu yi haƙuri da abin da ya same mu na jarrabawa. Sannan mutum ya canza rayuwarsa. Bahaushe ya ce wai in rawa yanki da ya canza, rawa ma sai ta canza. To yanzu rayuwar ta canza, duk wani abu na daɗi da kake yanzu ba zai yi ka yi ba. Mace in za ta ce zan je anguwa, to a takaita zuwa anguwa. In za a je anguwa, to kar a ce sai an ba da abin da za a kai, misali kenan. To irin wa'annan za su taimaka insha Allah. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Barakallah.
To Allah shi gafarta malam. Da sunan malam shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Ustaz Muhammad Sani Bichi, dangane da abin da Sheikh Madu Mustapha ya bayyana, ko akwai abin da za ka kara mana a kai don kira ga wato magidanta dangane da wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Farko muna addu'a ga mu'assis na wannan ƙungiya ta mai albarka, Hazrati Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya mishi rahama, tare da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da farar safiya sahabbai, Allah ya kare da a gare su, tabi'ai da tabi'u tabi'ina wa man tabi'an bi isani ila middin, malaman mu da kuma yan uwa Ahlus sunna maza da mata da Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ka ji kansu, Allah ya mishi su gafara. Haliyan jagoran mu Fadlati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara mishi kariya da imani da lafiya da kuma nasara. To malami na, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ƙungiya inda ta cire tuta shine duk matsala sai su gabatar da tauhidi a cikin matsalar, cewa komawa ga Allah da kuma bawa Allah hakkinsa. Duk abu alkhairi ko sharri idan muka fada, to musulunci ya sa adab. Misali ko aure za a yi, akwai adab ɗin shi. To haka ma ita kanta musiba irin wannan tana da ladubba. Farko irin wannan musiba in ta faru, to mu mai da al'amarin nan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma mu ɗau madubi mu kalli kawunanmu. Haka kurin Allah ba zai sa mana wannan musibar ba, dan Allah mai rahama ne kuma arzikinsa mai yalwa ne. Sannan akwai nusus na shari'a da suke nuna inda za mu taru ma gaba ɗaya mu roƙi Allah ninkin ba ninkin na abin da yake duniya nan, Allah zai iya biya mana ba tare da kuma arzikinsa ya ragu ba. To ya ake muke yasa muke cikin wahala? Abin da yasa muke cikin wahala, sai mu duba cikin ladubba da maluma suka faɗa abin da ke kawo arziki.
To zai iya yiwuwa ko magidanta ko kuma al'umma sun watsar da waɗannan ladubba ɗin. In an watsar da su, to dole ko za a faɗa cikin bala'i. Misali, wani malami yana cewa ladubban samun arziki duniya da lahira, ya ce farko akwai takawa, shine tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. To me takawa ɗin nan? Maluma kullum su ne mana bayanin menene tsoron Allah, wanda muka ɗau yadda shi wannan wanda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, yadda ya ta'arifin takawa din ya ishe mu, ba sai mun tafi da yawa ba. Yana cewa attaqwa an yi da'a fala yu'sa, ayi wa Allah da'a, kada a saba masa. To shin al'ummar su ne wa Allah da'a din? Ba a saba wa Allah din? Mun gane ko? Wa an yuzkar, a ringa tuna Allah duk haloli, ko musiba ce ta same ka, ko me ya same ka, tuna Allah. Fala yunsa, kar a manta da Allah. Ran da musiba ta same ka manta ma Allah abin a hannunsa yake, kake cewa wane ne, wane ne, wane ne, kaga baka ji tsoron Allah ba. Sannan wa an yushkar fala yukfar, a ringa gode wa Allah, kada a kafirce. Da yawa Allah yakan ba wa ɗan adam wani abu sai ya raina, sai kaga duk noman nan da nema sai ɗan wannan na samu, koye wani abu makamancin haka. To wannan ɗin rashin tsoron Allah ne. Bayan wannan, daga cikin kuma ladubba na samun arziki akwai sadar da zumunci. Malam ina karantar da mu yana cewa duk wanda yake so wato ainihin a shimfiɗa masa arzikinsa, a masa jinkiri a rayuwarsa, falyasil rahimahu. To yaya zumunci me yake? Ya sadar da zumunci me yake a yanzu? Wannan rashin sadar da zumuncin kadai Allah yana iya jaraba mu da talauci. Sannan kuma bayan wannan akwai kuma rashin tuba daga zunubai. Ai tabarna ka ba ire da siga ire ba kakkautawa. Malamai ma in sun yi wa'azi a zo a yi musu raddi a ce su ma ba a san me suke ba ɓoye, ai ta saban Allah. To wannan ma yana jawowa a fada cikin wannan bala'i. Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da yake wa mutanensa wa'azi, daga cikin bayanansa ana iya fahimtar tuba zuwa ga Allah yana jawo arziki. Wa qultu astaghfiru rabbakum fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. To kaga ya ce a roƙi gafara Allah, me zai biyo baya in aka tuba aka yadda an yi zunubi? Allah yana so kai itirafi, ka yadda kai mai saban shi ne. Ku duba addu'a da manzo alaihi salatu wasalam ya ji wani mutum yana yi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ya roƙi Allah da abin da yake sunan Allah wanda duk wanda ya roƙi Allah da shi Allah zai karɓa. Yana cewa wato an ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad samad alladhi lam yalid walam yulad walam yakul. Sannan na biyu yana cewa misali du'a'u zinunin tana daga cikin abin da ke sa Allah ya yi musiba, shine ka yadda kai mai saban Allah ne, ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To yanzu al'ummar da muke ciki, mazinaci bai yadda zina za ta iya kawo bala'i cikin al'umma ba, ɗan luwaɗi bai yadda luwaɗi zai kawo bala'i ba, mai yin shirka da Allah bai yadda shirka za ta kawo bala'i cikin al'umma ba. Kai duk masu laifi ba wanda yake yadda laifinsa yana iya sabbaba mana wannan musiba ɗin. Kawai sai dai mu ce gwamnati, kowa ne, kowa ne, kawai abin da za mu ce kenan. Sai ka ga wani gundume man ɗan luwaɗi ya ce gwamnati ce ta ja mana bala'i. Sai ka ga wata katuwar karuwa ta ce wallahi tallahi gwamnati ta ja mana bala'i, kowa da sun ja mana bala'i. To wannan abin idan mu al'umma har ba za mu yadda mu itirafi, ma'ana mu confession, mu yadda mu masu saban Allah ba ne, to ba ranar da za mu fita daga wannan musiba. Sannan kuma to adab din suna da yawa, tun da dai ba ni kadai ba ne, shi da malam zai dora, dan akwai ladubba na irin wayannan musibu wanda idan muka kiyaye su insha Allahu Allah zai da mana da arzikin mu yanda ba ma tsammani.
To Allah shiga wata malam Abdullahi Abdurrahman, ka ji abin da waɗannan maluma suka bayyana, kuma mun fara da magidanta saboda Akan samu yanzu da mutum ya ji bayi da kokobo aljihunsa, wani da ya ji buta ba ruwa sai ci ya sake ta. To kaga ya kamata a jawo hankalinsu. To ga abin da wayannan maluma suka faɗa, to ko me za ka ƙara mana a kai domin mu amfana, su ma magidanta su ji, iyalai ma su ji, kowa ma ya ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد. Addu'o'in da wa'annan manyan malama suka yi akan shugabanninmu daga mu'assis Fadilatu Sheikh Ismail Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da kuma shugabanmu a yanzu Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Ayadin, muna addu'a duka Allah ya karɓa. Kuma sauran malumanmu da suke nan da can a duk ƙasa, muna fata duk abin da ake Allah ya dora mu akan daidai. Alal hakika muna ganin abubuwan mamaki ƙwarai, most especially mu da Allah ya kaddara muke zaune a Abuja. Domin Abuja gari ne wanda shigen Madina, wato kowa in ya ji abubuwa suna gudana a Federal Capital to zai yi ƙoƙari ya garzaya ya je can. To Allah ya kaddara muna ganin halaye da yawa, ɗabi'u da yawa, yarurruka da yawa, a abubuwa daban-daban da muke gani wanda suke ba mu mamaki ƙwarai. Daga ciki a karam kallahu akwai abin da ka faɗa na hasala da mutane suke yi. So suna hasala ta hanya uku. Na farko dai dalilin hasalan rashin tauhidi kamar yadda su malam suka faɗa, da kuma rashin ilimin addini. A Abuja kowa ya ɗauka in ya je kawai to ya je nema ne, don haka in ya samu ta yi kyau, in bai samu ba kuma komai ta fanjama fanjam. To gaskiya rashin ilimin addini yana cutar da magidanta ƙwarai da aniya akan halin da Allah ya kaddara aka shiga a Najeriya. Maganan zamantakewa saboda halin da ake ciki da yawa ba a da ƙasar noma a Abuja. Kowa ya je aiki ne da kuma sana'a. To yanzu da sana'ar da aikin sun zama ba su da ƙarfi sai a hankali, ba kamar da ba, saboda yanayin da ƙasa ta shiga. To lallai mata yanzu mu a wurinmu, saboda yanayin da maza suke ba su haƙuri, wanda suke da haƙurin da kuma wanda ba sa iya ba su haƙuri. To gaskiya ana kusan da maza da matan kowa ba zama ike yana nema kuma a makance, babu halal babu haram kuma babu control. Muna da wani al'ada a Abuja wanda ban tsammanin yana cikin Najeriya a wasu wurare ba, shine gidaje da ake kira uncompleted buildings. A Hausa ana kiransu share ka zauna. To gaskiya kamar waɗanda suke satellite towns kamar irin su Kubwa, su Kuje, su Maraba, su Gwagwalada, akwai waɗanda Allah ya ba su hali suka yi gida haka ba su ƙare ba. To idan ka raba mutane talakawa uku, to biyu suna share ka zauna. Wani idan ya shiga wahala sai ya kauce ya bar matar da cefanen gidan. Maganar da mala yake faɗa a ba su haƙuri a ce kaza, to ba a cika yi ba saboda ya zama kamar al'ada. Ita matar ita za ta nemi wannan share ka zauna kuma tana da miji. A karamakalla an ce maskan haƙƙi ne na miji. To ita mata sai ta je ta nemo share ka zauna, sai ta yi abubuwan da ta yi ta shimfiɗa irin buhun dangwatan nan da sauransu da 'ya'yanta. Shi mijin ya tafi da sunan yana neman wani abu bai sani ba ma, sai daga baya in ya dawo da yamma ya je ko an kore su daga nan za a yi sabon gini, sannan ya tambaya ina suka koma. Zai yiwu ɗan baro ya tura kayanta ya kai gidan, sannan a tafi a je a ce ga gidan da suka koma. To a nan akara makalla matan nan abubuwan da suke na baɗala da irin na abubuwan da ba su dace ba na sakewa da aka yi musu, to yana jawo mana irin wannan bala'u'uka da ake faɗa.
Wato wasu matan kenan.
Yes, suna yin abubuwan da ba su dace ba da maza don samun biyan buƙata. Domin mazan yanzu a can mafi yawa sun bar matan su riƙe kansu. Ko mace matuƙar ka bata ta riƙe kanta, to abin da za ta yi mummuna ne, domin yawanci kanta za ta bayar ta samu biyan buƙata. A karan makallawa akwai abu uku da suka faru a wannan sati. Akwai wata ta je kitso daga cikin iyalina, take gaya mun wani a wani gida yana roƙon, tana roƙon wani cewa don Allah ka taimake ni ka yi amfani da ni in samu in ci abinci. Tana da miji, wato roƙo take yi. Sannan kuma an samu wani wanda shi kuma ya bar su, su kuma sun je sun kama hotel haka ana amfani da su a biya su. So wannan abubuwa da suke faruwa suna sa su mazan ba su da control, matan kuma ba su da control. To wannan halin ya sa ba a samun sauƙi. Yanzu mutane kar makalla sun ajiye motoci, ba sa iya shiga daga waje zuwa cikin gari, don dole sai an je garin a nemo. To motocinsu yawanci an yi fakin, wasu kuma sun sassaka su a kasuwa, ba za su iya riƙewa ba. Domin daga nan zuwa cikin gari sai a ce naira 8,000 ko naira 10,000 man da za ka sha ya kai kai dawo.
A can kenan.
Eh, a can.
Wai wai wai.
To don haka abin ya yi worst.
To Allah ya sauƙaƙa.
Don haka halin da mutane suke shiga ba a tuntuɓan malama. An ce wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawa ba. Wanda bai yi gaman katar ba, a shi kuma wato baya kausabun ijaba, tun da dai ba zai yi tambaya ba.
To Allah ya Amin.
To Allah ya kare mu. Masha Allah.
To jama'a masu kallon mu, babu shakka muna amfana da abubuwan da malaman nan suke karantar da mu. Kuma idan aka ce halin da ake ciki, wataƙila za ka ji laifinka. To idan aka bayyana maka ga abin da za ka yi don ka gyara, to in ka gyara fa, da kai da zuri'arka da sauran al'umma duk mun ci riba. Kuma amfanin wa'azi kenan. Don haka wannan darasi da maluman nan suke mana darasi ne mai faffaɗa albarka. Muna fata idan kika ji naki ko ka ji naka, to kai ƙoƙari ka tuba. Dan Allah ya taimaka kana raye, to da ka tuba sai Allah ya karɓi tuban, sai ya yafe maka na baya. Allah shiga bata malam, za mu dawo kanka. Gashi kayan magana ɗazu akan abin da ya shafi magidanta. To magidantan nan su suke fita su je su nemo. Idan suka nemo kuma su kawo iyalansu mata da suke cikin gida. To jawabinka da ka fara nan, su iyalan nan ana kawo musu, amma ba kamar yadda suke gani a farkon lokaci ba. Wataƙila wata amarya ce, farkon lamari an kawo musu hatsi da yawa, ɗan abin da yake aljihunsa yana cefane ya ci ko leda. Yanzu kuma sai a samu rabin leda ko kuma a bayar a ce to gashi a je a siyo ko a bakin hanya ne yadda yake gwargwado. To wani kira za ka yi wa matan nan domin su ma a ɗora su a kan layi don magidantan su ji nasu, iyalan masu ji nasu?
To, alhamdulillah, abinda zan faɗa game da iyalan gida, malam kana da iyali, ina da iyali, kuna da iyali.
Na'am.
Gwargwado muna da tajruba wanda za mu san cewa ga yadda ya kamata tafi da su. Amma wasu musamman mata a gidajen mazajensu, a gaskiya mu ji tsoron Allah, mu san cewa mu masu komawa ne ga Allah, kuma sakayya tana nan akan abin da muka aikata. Sannan babu abin da zai taimaka wa mata akan rayuwarsu ta yi sauƙi kuma ta yi daɗi, wato sanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa, sahabbai suka zauna da iyalansu. Mun sani iyalan manzo sallallahu alaihi wasallam, Aisha take ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna a Madina a cikin wata 3 sai a yi wata 2 ba hura wuta a gidansa ba, sai dai abin da aka samu. Aka tambaya me kuke amfani da shi, ta ce in an samu dabino sai a sha ruwa, shikenan a zauna. Kaga irin wannan rayuwar ake so a yi. Amma yau duk musulmi mai imani in ya ce Aisha sai ta ce radiyallahu anha, matar manzo sallallahu alaihi wasallam, Siddiqa bint Siddiq. To Sannan kuma idan muka duba kamar yadda ka ba da misali, da miji yana da hali ko kuma sabon aure ne yana da don wasu abubuwa, to yanzu abubuwa sun canza. To matan malam sai mun kakkasa su kashi-kashi. Akwai matan da suna ganin aure addini ne. Wato wata tana ganin ma idan mijin ya kasa ita za ta tallafa masa da halin da take da shi. Wata kuma ba ta da shi amma za ta yi magana da iyayenta ko yayanta ko wani baffanta wanda yake da hali, ta nuna tana son wani abu, sai kaga an taimaka a yi abun a gida, mijin ma bai sani ba sai ya zo ya tarar. Kaga wannan mai taimakawa mijinta ne. Wata za ta sayar da kayan ɗakinta don ta ciyar da 'ya'yanta, don ta san da mijin yana da shi yana yi, yanzu ya rasa. To kaga lokacin da kuma Allah ya hore masa zai yi fiye da haka nan. To ba mu da matsala da irin wayannan mata. Matsalar mu da matan da suka ɗauka rayuwar ita ce wato a nemi wani abu na duniya a mallaka ta kowace irin hanya. Wayannan sun zama kashi-kashi. Akwai matan da suna tsotson mazajen su ɗan miji yana cire rigansa ya aje, za ta zo ta duba me a aljihun, ta zare wani abu a ciki. Wannan suna nan, Allah ya san da su da yawa. Sannan kuma a cikin mata akwai wanda in dai ka bata kuɗin cefa ne to sai ta yanke. Wani abun akwai shi a gida bai kare ba, sai ta ce maka babu. In ka ba da kuɗin sai a ɗauki wanda ka sayon kuma a yi amfani da shi. Kaga kayanka kuma an sayar maka a gidanka kuma tare za ku ci. To kaga irin wannan suna nan. Sannan kuma a cikin mata akwai waɗanda wato suna duba kan wasu mata. Misali jama'a gidan haya ya haɗa mu, kamar Kanuri yana cewa wai yatsu ma dogo da gajeren yatsu ba daidai suke ba. To haka arziki ba daidai suke ba. To sai ka ga wannan dan kasuwa ne, wannan mai albashi ne, wannan waye ne, kowa zai kawo cefane gida gwargwadon karfinsa. To wasu matan suna ganin kan wasu matan da mazajensu suna da hali, sai ga mace za ta matsa mijinta, me yasa ba zai yi abin da mijin wacce ya yi ba, tunda shi ma ai da me ya fika. Sai ka ga mace ta dinga ziga miji, miji kuma yana son matarsa, in bai zama mai ilimi da tauhidi kamar da malam ya faɗa ba, sai kaga zai je ya sata na gwamnati ne, ya sata na menene, sai ya ji yadda matarsa daɗi. In ko ba haka ba sai rabuwa. Sannan kuma zan kuma ga mazan ma kaɗan, mazan kuma kuskuren su yanzu wasu mazaje sun fara, bai wuce kwana 2 ko 3 ba na ji ɗayan ya saki matar, ba wani laifi ta yi ba. Kamar yadda ka faɗa, in ba ruwa a buta ma sai ya ce ya sake ta a kai. Wani kawai sai kaga wai wani abu ne tsohon abu ya faru, sai rubuta takardar saki, sai ya ajiye, sai fita ya tafiyansa. In ta zo ta buɗe ta gani, mai gida mai na gani, abin da kika gani kenan, zaman ne ya kare. Sai mace ta kira a waya, malam miji na sake ni, ni ban san komai ba, ba abin da ya haɗa mu, lafiya kalau ya fita, na ga takarda na buɗe wai ya sake ni. Wai wato yana so ya sama kansa relief, wato sauƙi. To a nan abin da muke so mata mu zama muna da kwaikwayo ga irin matan magabata, mu yi haƙuri da irin yanayin da ake ciki. Shi yasa ɗazu na ce mace masu zuwa anguwa, mata masu zuwa anguwa su rage, masu kai kayan za a yi aure in ba da gudunmawa ba zamanin sa ba ne. Yanzu zamanin ya za mu yi mu ci mu sha lafiya mu rafa wa kanmu asiri. Wannan lokacin ne. Yanzu magani da nashi daban, kuɗin gidan haya nashi daban, kuɗin wuta nashi daban, bukatun gida ga sunan, kuma albashin da mutum zai samu mai yiwuwa bai ishe shi ba, ko kuma kasuwancin da yake yi jarinsa zai ci. Kenan akwai buƙatar mata su zamanto suna wa mazajen su fata na alkhairi da kuma yin addu'a. Kamar yadda ɗaya daga cikin matan magabata tana cewa mijinta idan zai fito neman abinci za ta tare shi, zai ta ce ittaqillaha fina wala tut'imna harama wala an nasbira min al-ju'i khairu min an nasbira min nari Allah yawm al-qiyamah. Ka ji tsoron Allah, kar ka ce da mu haram, mu yi haƙuri da yunwa yafi mana sauƙi akan mu yi haƙuri da wutan Allah subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe kuma wata mata da na ji labarinta har kusan hawaye na yi, ita ce mijinta din baya da hali, sauran matan mazajen su suna da hali. To irin da yamma mata za su tashi su yanka albasa su yi mai su hura wuta ɗin nan, ita ba ta da komai amma ta ki ta nuna matan gidan babu komai din, su ma za su tashi su hura wuta, ta hura wuta, ita ma sai ta daura tukunya ta zuba ruwa, sai a zo ana hira. Can wata ta je za ta je ta kada me, ita ma ta je tana wani abu dai haka, ba komai, ruwa ne kawai zai tafasa har ya ƙone, take ta juyawa, ka ta nuna dai kamar suna da abu a gidan, har sai mijin ya zo da wani garin kwakinsa, wani biredin sa, su ci kuma su kwana.
take ta juya,
Kaga asiri a rufe. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu, babu shakka muna amfana da waɗannan darussa da maluman nan suke karantar da mu. Ke hajiya kin ji, ba komai ne zaki ce shekaran jiya an kawo miki miya da nama, yau ma sai an kawo ba. Idan yau aka sami lami a ci, in Allah ya yarda gobe zuwa jibi Allah zai buɗa.
Kowa da arzikinsa ya zo, kuma ba zai mutu ba sai ya ci arzikinsa. Saboda haka za mu tafi hutun rabin lokaci, ku saurare mu kaɗan.
Na ce wallahi tallahi addinin musulunci ya fi mahaifina babana. Na ce wallahi tallahi addinin musulunci ya fi raina. Na ce wallahi tallahi addinin musulunci ya fi mahaifina babana. Addinin musulunci ya fi raina. Addinin musulunci ya fi dukiyata. Na faɗa yana cikin tarihi na wannan.
A kasance da wannan tasha domin ganin saƙon Jibwis kowace Juma'a ƙarfe 10 na dare. Za a maimaita da ƙarfe 8 na safe ranar Asabar insha Allahu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Allah shi gafarta malam, dangane da abin da malam ya bayyana mana na kira ga iyalai. To babu shakka su ma akwai buƙatar a jawo hankalinsu kamar yadda aka jawo hankalin magidanta, domin su ne a cikin gida, su ake zuwa a nemo. Ranar da aka kawo da yawa ai fara'a suke yi, suna annashuwa. To ranar da kuma aka zo da kaɗan, to ya kamata a jawo hankalinsu domin su gane ba da gangan mijin nan yayi ba, ba da gangan mai gidan nan yayi ba. To me za ka ƙara mana? Allah shi gafarta mana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni abin da zan ƙara shine, wato duk abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala da mumini ba wahala a ciki, domin Allah baya barin nasa. Duk lokacin da al'umma suka haɗu a kan wata masiba, kuma kullum gaba take ci, tun daga zaman takewa na gidaje har cikin al'umma, to ya kamata mu waiwayi ayyukanmu. Misali kamar yadda Malam yake ta ƙarfafawa a kan cikin gida, kowanne mai gida ya duba tsare dokokin Allah da ake. Shin yaran gidan ma suna tashi su sallah akan lokaci? Shin suna kusanta Alkur'ani? Ko ko kalle-kalle ake a gidan? Shin matar tana tsare dokokin Allah, tana sa hijabi, tana sa niƙabi, tana kunya, tana mutunci, tana neman ilimi? Gaba ɗaya gidan yaya tarbiyyar gidan take, yaya biyayyar 'ya'ya take ga iyaye a cikin gidan? Waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke in an tsare hakkin Allah, an tsare hakkin juna, to Allah zai yi taimako. Ban manta ba, Sheikh Minshawi a wani littafin shi Akhlaqur Rasul ya kawo ta kissa wacce ta bani sha'awa. Kamar yadda ake wannan yanayin, an taɓa samun irin wannan yanayi a salaf. Aka wayi gari wani gida ba su da abin da za su ci, sai ce bari ya tafi harami ko zai samu sadaka. Ya je harami yana ta kewayawa, sai ya ga wata jaka. Yana dubawa sai ya ga dinare 1000 a ciki.
A cikin jaka.
A cikin jaka. Sai ya ɗauka ya ce alhamdulillah. Sai ya gida. Ce uwar gida, yau Allah ya rufa mana asiri. Ce ya aka yi cikin gani tsinta ne a harami.
Tsintuwa a Maka.
Tsintuwa, eh, shi dai abin da ya faɗa kenan. Ya tsinci dirham, ya dinare 1000 gashi. Ta ce mai gida, ka manta manzo alaihi salatu wasalam ya ce ba a tsintuwa a harami? Ka mai da wannan kuɗin ba alheri ne a gare mu ba. Ce to, sai ya ɗauka ya koma. Yana shiga cikin harami, cikin abin nan, duk da duk faɗin Maka harami ne, amma ana nufin Masjidil Haram. Sai ji wani mutumin Iraki yana cewa Allah jama'a, ba wanda ya tsinci wata jaka mai kama kaza. Sai ce ni ne. Ya ce gata. Sai ce to riƙe tukun. Sai sauke kayan shi, sai kunce, sai ɗebo irin ta guda tara. Ya ce haɗa nawa kenan? Ya ce 10. Ya ce na mai? Ya ce to naka ne, Allah ya baka. Da zan taho aikin hajjin nan ne wani ya ce in na zo in je fadda jaka ɗaya, to in dai mutum mai tsoron Allah ne zai dawo da ita, shi kuma yana so ya ba mai tsoron Allah zakkashi. Saboda aka zakka ce aka baka. Da ya samu 1,000 ko yanzu ya zama nawa?
10,000.
Saboda me? Tsoron Allah.
To gidan arziki ya zo ko bai zo ba?
Ya zo.
To duk abin da za in dai za a kiyaye dokokin Allah, to Allah zai yaye duk musibar nan da muke ciki.
Allah ya sa.
Amma matuƙar ba za mu kiyaye dokokin Allah ba, za mu kasance a cikin wannan hali. Ƙari kuma malamai suka ce at-ta'awun alal birri wa taqwa yana kawo arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ibn adam anfiq unfiq unfiq alaika. Ya kai dan adam, ciyar da dukiya, ciyar da abinci, zan ciyar da kai. Kenan idan ba a ciyarwa, misali nan unguwar sai zamana bayan girkin da zaka yi a cikin gidanka, kamar yadda malam yake, kamar yadda kai ma malam kake da sauransu, yadda ake mana tarbiyya, to a dafa wani abincin a fito da shi ƙofa gida, ko akwai mai buƙata. Ai akwai wanda zai iya haka.
A ƙwarai da gaske.
To ana yi? Akasari ba a yi. To gashi kuma Allah subhanahu wata'ala a hadisul qudsi ya ce ya kai dan adam, ka ciyar, ni ma zan ciyar da kai. Ƙarshen ma hadisin ake cewa hannun Allah cike yake da arziki wanda baya karewa. To kun ga wa'annan abubuwa adab da musulunci yake ba mu, idan mun kiyaye za mu zauna lafiya. Amma me kuke tsammani? Muna cikin wahala, amma gidan aure sai kallon fim na batsa, sai a share a share, sai kallon fim na Hausa, sai watsar da karatun Alkur'ani. A yi kiran sallah asuba duk gidan ba wanda zai motsa, kowa yana bacci.
Sai rana ta yi.
To ku gaya min yadda alheri zai shigo wannan gidan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Saboda haka gida na aure mu koma mu cikin kawunan mu, mu ga aina ne muka kaucewa biyayya ga Allah, biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, biyayya ga shari'a. Matukar ba mu haka ba, to wannan abun kullum wahalar gobe sai ta fita yau, ta jibi sai ta fita gobe. Saboda me? Mun ki mu yadda mu koma ga Allah. Mun gane ko? Ubangiji yana faɗa wani yana cewa ko mutanen Makka da suka tare suka yi wa manzo alaihi salatu tawaye suna barna, Ubangiji ya ce wala qad akhaznahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarrun. Lokacin da irin wannan wahalar sai da ta kai za a kankaro abin nan wabru, shine gashin raƙumi, a hada da jini a gasa a ci saboda yunwa. Sai da aka kai wannan matsayin, to Ubangiji ya ce mun kama su da azaba, amma ba su koma ga ubangijinsu ba, kuma ba su kankan da kai ba. Wallahi halin da muke ciki a yanzu kenan. Da yawa ba za ka taba ji wai wahalar nan da muke ciki wai ka ga mutane suna itirafi su ce gaskiya sabanmu ne, gaskiya kaza ne. Gidan aure ana saba wa Allah, wajen aure ana saba wa Allah. Ku duba yanda ake biki a gidan aure, ku duba irin barnon da to yaya Allah zai mu ba mai mishi da'a kuma mu ya ji yadda mu daɗi? Ta ya za mu ji daɗi? Dole fa sai mun koma ga Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To jama'a, babu shakka ba muna amfana da wannan darussa. Ke uwar gida kin ji, ga wannan baiwa Allah da mijinta ya kai dinare 1000, ta ce ka ji tsoron Allah mayar, dan ba a tsuntuwa a Maka. Kuma da ya mayar sai Allah ya kaddari ashe arzikinsa Allah ya kawo lokacin. Ba wanda ya ci wannan arzikin, Allah ne ya kawo shi, su za su ci. Mu ma mun samu, Allah shiga gafarta malam, wanda suka tafi aikin haji a cikin 'yan Najeriya suka tsinci kuɗi ɗayar ƙasar Malaysia, suka bi ta zo aka miƙa musu kuɗinsu ba tare da an ciri ko kwabo ba. Gwamnan wannan jihar da wannan ya tsinci wannan kuɗin ya masa kyautar hajin gaba.
Allahu akbar.
Sannan ya masa kyautar sabon kuɗi.
Allahu akbar.
Sannan kuma aka sake bashi matsayi a jiha. Kaga ashe mu ma mun samu, ashe cikin mu muna akwai wanda suke da kyau. Allah ka sa muna ciki. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Allah ka ba mu mafita. Allah shiga mata malam. Har yanzu dai muna son a sake jawo hankalin iyalai, musamman mata, dan su ne suke cikin gida, su ba su san yadda mutum yake tafiya ba. Yanzu kaga da kamar yadda ka faɗa ɗazu, motoci da suke zirga-zirga yanzu sun yi tsada. Saboda haka wani da da yake biyan kuɗi kaɗan a kai shi inda yake ne sana'arsa, to da ƙafa yake takawa. To ya kamata a jawo hankalinsu don su gane fa ga fa halin da ake ciki.
Abin da Allah ya kawo a gode wa Allah domin Allah ya sa albarka a ciki. Wani jan hankali za a yi musu?
To, alhamdulillah, a maluma sun gabata wajen wannan bayani, kuma abin da muke so a gane shine lallai tsare dokokin Allah a tsarin rayuwa shine sabubban dukkan alheri. Ba dama rayuwa ta tafi bai ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabarakal ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kenan duk gaba ɗaya rayuwa yar jarrabawa ce. Don ana maganar rayuwa yar jarrabawa ce, in dana yawman li shakhsin fa fi gadin ya tagalla. In yau kaga abu ya fito ya yi maka sauƙi, ya yi maka daɗi, to washe gari gobe sai kaga abin kuma ya juya ba daɗi yake ba. Turawa suna cewa life is full of syncline and anticline, wato rayuwa tana cike da tudu da kwari da sama da ƙasa. To gaskiya idan dai har ba a gane cewa akwai bambancin tsakanin wancan lokacin da wannan, to yanda malam ya faɗa shi yasa ana mana kwatancin azabar lahira ne. Allah Maɗaukakin sarki ce yaslukuhu azaban sa'ada. Idan mutum bai bi Allah ba sai a shigar da shi azaba mai ɗoruwa ba sauƙi. Lokacin gwamnatin da ta gabata ta General Muhammadu Buhari, mutane suna ta kokawa kaza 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 kaza, amma ba iltifatin su me suke yi don su kare. To da wancan gwamnatin ta tafi, tun da mutane ba su koma ga Allah ba, ana ta kiran wasu ne. To rashin komawa ga Allah nan sai sa a yanzu ma to abubuwan freight a kasuwa yana karuwa babu control. Tun da an taba control price muna matasa a nan kasan, duk abin da za a sayar akwai control, kaza kada ya kara akan kaza, to kowa ya sani. Amma yanzu babu yadda za a yi kaje kasuwa sau uku a rana ba a samu canji ba. Don haka mata da suke cikin gida su ake kawo ma wayannan abubuwan, kuma ana kawo musu cikin na ƙasa. Don haka yau in an ji daɗi to gobe ba za a ji daɗi ba. Kuma akwai 'ya'ya wanda wani lokacin tunda an yi auren nan lafiya, an yi abubuwa lafiya, yanzu Allah ya kawo canji. To yanayin da muke ciki ya kamata in an samu canjin a haƙura saboda darajar 'ya'yan, saboda darajar dangi, saboda darajar addini, cewa ana zama ne na addini, zaman auren ba zama ne na irin wanda suke kaman shi a temporary marriage ba, a yi aure zuwa wani lokaci kawai shikenan buƙata ta biya. A'a, mu auren addinin musulunci aure ne na in aka riga aka ɗaura to mutu ka raba, ko kuma in akwai cutarwa to a rabu. Amma duk abin da za a fuskanta na larura to lalle ana fahimtar cewa wannan abubuwan za su gushe in Allah ya kawo lokaci. A karamakallahu, an samu wani matsala a Kano. Mun je forum na primary health care ƙarƙashin Dr. Hassan Abubakar Dikko. Sai wani ya ce mana wani ya je a ƙauye a cikin garin Kano suke, da ya je sai aka bashi kaji saboda su ba su da abubuwa, ya ɗan kai musu alheri, sai suka haɗa mar kaji wajen guda 10, suka wannan ya kawo, wannan ya kawo biyu, sai aka bashi.
Na kiwon su kenan.
Eh, sai suka kawo boot na mota, sai suka ajiye. Da suka ajiye a boot ɗin mota sai ya godiya sai ya kulle. Da ya zo Allah bai kaddara shi yana da wadata, ba shi da buƙatar wannan kajin, bai ya manta. Yana zuwa ya fakin sai da aka kwana 3, sannan sai wani munasaba ta sa ya tuna da kaji. Da ya je ya buɗe sai ya ga cewa duk kajin sun mutu. Da ya ibi kajin sai ya je ya sa aka je aka zuba a bolan makotansu. Da aka zuba a bolan makotansu, ashe wani makocinsa, immediate makocinsa, yana cikin halin wahala da kakanika da iyalin. Sai wannan makocin sai je ibo kajin da daddare bayan duk an kwanta, sai aka je aka ibo da yara aka zo, sai matan ta gyara, matashi kuma musulmai ne a Kano, da ta gyara wannan kajin yana ƙanshi yana komai, wa'annan 'ya'yan makotan sai suka ji ƙanshin kaji a gidan makotansu wanda ba wani abu. Sai suka riƙa tafiya, ƙananan yara, sannu gogo, Gashi mun zo, ta hana su. Saboda alhamdulillah akwai tarbiyyar addini da sanin addini. Da ta hana su sai ta kore su, ta ce ba za ku ci ba, ba za a ba ku ba. Ita dai bata faɗi dalili ba. Suka tafi sai suka kai ƙara wa babarsu, sun hana mu wannan abun kuma duk muna jin ƙanshi. Ita ma ta ce yanzu mu za a yi wa haka? Da mijin ya dawo, shi wanda ya bar kajin, sai ta ce masa ga abin da makociyarmu ta mana, don haka sun samu alheri, yara ma sun ce an ma wulaƙanta su, an kore su. Sai ya ce a'a, ba mu san dalili ba, amma bari mu tambaye shi mai gidan, za mu je sallah asuba. Da aka haɗu a sallah asuba sai ya ce yalla bai, kai ne makocina, an ce yara sun kawo ƙara ga abin da ya faru, amma wannan maganan kaji ba a ba su ba. Sai ya ce a'a, ba ta gaya ma yaran abin da ya faru ba ne. Mu a yanzu Allah ya halatta mana mushi, faman turra gaira bakin wala adin wala isma alaihi. Kwanan mu uku ba mu ci komai ba, wannan kajin da ka zubar su muka je muka ibo aka soya muna ci. Mu a wurinmu ya halatta, amma 'ya'yanka kai mawadaci ne, bai halatta a gare su mu ba su mushi su ci ba, domin kuna da abinci, kuna da komai, ko kuna ci. Don haka mu a matsayinmu na maƙotanku ba za mu gaya muku komai ba, muna kai karan mu ga Allah, Allah ya ba mu wannan mafita, muka samu wannan kajin. Da haka mu ne mushi ya halatta a gare mu, ku bai halatta a gare ku ba. Shi wannan makocin da yake mai imani ne ya zubar da hawaye, ya ce yanzu har abin ya kai haka baka gaya mun ba. Ya ce to ai muna gaya wa Allah, kai kuma makocina ne, kuma ka san ba ni da wadata. Don haka ya ce to ka yi haƙuri, wannan mun saba wa Allah. Ya tafi da gudu ya je aka siyo shinkafa buhu biyu, aka siyo masara biyu, aka siyo duk abin da ake so biyu. Ya ɗauki kuma kuɗi ₦100,000 ya ce masa gashi, kuma ina roƙonka kar ka sake min abin da za ka sa ni damuwa tsakanina da Allah, kana makocina ban san halin da kake ciki ba, ga abin da ka shiga. To a kara makalla wannan yana nuna wa mata a cikin gida, in Allah ya wadata ku, ku kyautata wa makota. In kuma Allah ya sa kuna da matsala, to ko hira da ita kawar kwa iya yi don a samu a yi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaban mutanen gidan ashair. Yana cewa innal ashaira kanu idza armalu fi gazwi aw qalla ta'amu iyaluhum jama'u ma ladayhim min ta'amin fi thawbin wahid faktasamu fi ma bainahum fahum minni wa ana minhum. Don haka ta'awun yanzu a kowane gida, a kowane society ya zama wajibi a riƙa lallekawa gidan makauta, a riƙa duddubawa makociya, kamar yadda ɗazuma da ya faɗa, wata tana sa ruwa. In an sani ba da gangan ba ne, makotan sun sani, za su iya taimakawa. Mijin ya sani ba, Allah bai haɗa mun zama ɗaya ba. Rashin taimakekeniya yana sa mana matsala, amma in aka yi taimakon Allah sai ya yi mana gaba ɗaya.
Muna fata Allah ya ba mu ikon gyarawa. A madadin waɗannan maluma, Sheikh Madu Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Muhammad Thani Bichi, Allah ya saka da alkhairi. Ustaz Abdulrahman Abdullahi Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi. A madadin waɗannan maluma da suka karantar da mu muka amfana, ni Aminu Yusuf Nuhu da na gabatar nake cewa sai wani lokaci insha Allahu ta'ala za mu zo da waɗansu maluman don mu sake amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.